Wanda na tabbata da izinin Allah ya yi hawan ƙarshe. Aminu Ado Bayero shi zai ci gaba da hawa har kuma sanda Allah ya karɓi ranmu gaba ɗaya, in Allah ya so ya yarda. Muna yi wa Kano addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma wannan hawa mu ba za mu yi batun da an ce zai sa a tada hankalin jama'a ko kuma a samu ma wataƙila ma wasu ka iya rasa ransu akan wannan. To don haka mai martaba Sarkin Kano ya ce mu haƙura mu bar wa Allah, amma na tabbatar da Allah yana tare da shi, kuma in Allah ya yarda shi zai ci gaba da hawa babbar sallah, in Allah ya yarda sai ya yi hawa da izinin Allah. To farko ina so na gaya maka cewa wani abin da gwamnati ta yi, mu dai na farko tuna muna biyayya ga kowace irin gwamnati kuma doka. Amma ni a sani na, ita gwamnati kanta doka take bi. Ta ce ma ya hau hawan idi ma, wannan ba daidai ba ne, domin kotu ta ce a tsaya a inda ake, kamar yadda kowa ya sani. A tsaya inda ake ɗin nan shine a tsaya tun kafin sanda na yi ƙara, ni na yi ƙara, kuma kotu ta ce ya yarda, ta yarda duk abin da na yi da abin da na faɗa da hujjojin da na yi bayar. Sannan ta ce kowa ya tsaya a matsayinsa sai abin da shari'a ta yi. To ka gani a nan ita kanta gwamnati da ta ce hawan sallah, duk da mu a goma ba komai ba ne hawan sallah, ta yi recognizing nasu dai har yanzu akan yana matsayinsa na sarki. To wannan ba daidai ba ne. To amma mu tunda muna kotu, babu abin da za mu ce sai mu bari mu ƙara haƙuri zuwa sanda Allah zai yanke wannan al'amari, wanda na tabbata da izinin Allah ya yi hawan ƙarshe. Aminu Ado Bayero shi zai ci gaba da hawa har kuma sanda Allah ya karɓi ranmu gaba ɗaya, in Allah ya so ya yarda. Saboda haka wannan abu ba wani abu ne, mun yi haƙuri. Mai martaba Sarkin Kano an san shi da haƙuri da sanin ya kamata da kuma bin doka ta kowace gwamnati. Saboda haka wannan ba wani abu ne. Tambayar ka ta biyu da kace shirye-shirye, ba shakka mun yi shirye-shirye, mun so mai hawa. To amma kamar yadda faɗa, tun da mu masu bin doka ne, mai martaba Sarkin Kano baya son abin da za a yi wanda za a ce ya saba doka a ko ina, bai taɓa yi ba, ba kuma zai yi ba. Saboda haka ma Allah ya ke taimakonsa akan kowane al'amari ya sa a gaba. Saboda haka wannan ba wani abin nan ba ne. So kamar yadda faɗa, mu mun yi haƙuri, mun bi doka abin da gwamnati ta faɗa. Muna nan muna jiran shari'a, muna da tabbas kan Allah ya so ya yarda, tunda shi duk mutumin da yake kan gaskiya Allah yana tabbatar da gaskiya ne. Ina tabbatar maka cewa wannan dukkan sun yi abun na ƙarshe ne da izinin Allah. Allah zai ba mu galaba da rinjaye a kansu. Kuma in Allah so ya yarda, Aminu Ado Bayero shine sarki a Kano. So dan ka hau doki daga masallaci ka shiga cikin gari, wannan ai ba hawa ba ne, wannan ba hawa ba ne. Ka gani, wannan ba hawa ba ne. Ko mu muke so mu hau, za mu hau daga cikin sarki ya hau daga nasara, amma tunda an ce kada mu yi, mu ba za mu yi ba. Kuma sarki baya shiga abin da yake wanda yake ba daidai ba ne. So kamar yadda faɗan, Allah ya yarda, muna goyon bayan abin da ita gwamnatin ta yi. Mu masu biyayya ne ga doka. Kuma in ka ɗauka dama hawan sallah ne gaba ɗaya, kuma duk an hana, gwamnati ta hana don kiyaye zaman lafiya. To mu kuma son a zauna lafiya ne a Kano. Muna yi wa Kano addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma wannan hawa mu ba za mu yi batun da an ce zai sa a tada hankalin jama'a ko kuma a samu ma wataƙila ma wasu ka iya rasa ransu akan wannan. To don haka mai martaba Sarkin Kano ya ce mu haƙura mu bar wa Allah, amma na tabbatar da Allah yana tare da shi, kuma in Allah ya yarda shi zai ci gaba da hawa babbar sallah, in Allah ya yarda sai ya yi hawa da izinin Allah. Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar Kano. Assalamu alaikum.